Wannan zanga-zangan fa da za a yi fa, wannan zanga-zangan da za a yi, ina ƙara jan ma mutanen mu kunni, ina ƙara jan ma Musulmai da Kiristan da kuma wayanda su 'yan bariki ne, 'yan na'u ne, 'yan kwalta. Wannan zanga-zangan fa na zaman lafiya za a yi shi. Sannan wannan zanga-zangan da za a yi ba na sata za a yi shi ba. Sannan wannan zanga-zangan ba na kabila ba ne ko na Kiristan da Musulmi ba, ba faɗa ba ne fa. Wannan zanga-zangan ba faɗan 'yan daba ba ne, 'yan sulu da 'yan basulu. Wannan zanga-zanga ne na Najeriya akan kwato ma mutane haƙƙi, akan abin da yake faruwa da ƙasanmu, akan abin da yake faruwa, akan yaƙi da akan wahala da matsi na cikin rayuwa da muke ciki. Shine ba wai zanga-zanga bane fa wa'inda gayu fa za ku je ku ɗauko adduna, ku je ku ɗauko gariyo, kama bi layi layi, kuna fasa wa mutane shago, kuna ɓalla wa mutane gidaje da babu waya, kuna rushiya, kuna kwasan ganima, kuna cewa wannan sata kuka yi, ba zanga-zanga bane. Ba wai zanga-zanga bane wanda Kiristan da Musulmi za a ware na a ware nan, wai a ce in an zo a kama rigima a wannan ba fa shi bane zanga-zangan nan. Wannan zanga-zanga ne wanda za a je gidan gwamnati ne a samu gwamnatin, a musu bayani, a faɗin musu buri da ra'ayinmu da abubuwan da ake da mutanen da ake kashe mana, dan enough is enough, ko ba gane ba? We are tired of this thing da abubuwan da yake faruwa da duka abubuwan da yake faruwa da kashe mutane da bandit ɗin da muke da su da insecurity da Boko Haram da wa'insu abubuwa da muke faruwa da shi. Shine wannan zanga-zangan ba za a yi. Kada kai tunanin wai ka je ka ɗauko adda, ka je ka ɗauko sanda, ka je ka ɗauko gariyo, domin na ga wa'insu sun fara wasa addunansu da gariyoyinsu suna cewa za a fita zanga-zanga. Ba wannan bane. Zanga-zangan nan za a fita ne saboda ƙasa, saboda wannan. Idan yanzu muka fita da adduna da wuƙa, ƙarshe kanmu za mu yi ta kashewa, kuma mu dawo yaran gwamnatin da wa'innan su suna ta jin daɗi su aiko ana kashe mu. Idan yanzu muka fita da wuƙaƙe da wa'insu abubuwa muka ce wai za mu fita da niyyar zanga-zanga ko wannan, ba wai zanga-zanga muka je, mun je ne mu tada ma kanmu hankali, mu tada ma ƙasan mu hankali, mu kasa kawo ma kanmu kwanciyar hankali, saboda yaran su da manyan su da masu kuɗin duk suna cikin gida suna kwance, wai su ma ba sa ƙasa, ba sa ma ƙasa, suna ƙasar waje sun riga sun tara. Idan ka je ka tada ma kanka da hankali, ka je ka tada ma kanka bala'i, ka je ka ja ma kanka masifa, kai talaka ƙarshe kai kanka take faɗawa, da kuma wanda bai san komai ba kanshi take faɗawa. Shi mai kuɗi ba ruwan shi da harkar nan, ba ruwan shi da wani abu, saboda ya riga ya tara. Wannan zanga-zanga ne wanda za a yi domin kishi, kishi, kishin ƙasa. Ina ƙara tallata mana, ina ƙara tallata mana, musamman mutane 'yan uwana Hausawa wa'inda muke da ƙarancin fahimta, ƙarancin basira a cikin maganganun, musamman kalan mu 'yan uwana matasa wa'inda ba sa lura, wa'inda ba za su gane ba. Zanga-zanga ne za a yi ta na lumana, in sun so a yi lumanan, in ba su so ba kuma za a yi ta yadda suke so. Amma ba wai zanga-zanga ba ne wanda fa za a je a yi tashin hankali ba fa. Ina ƙara faɗin ma mutane, ku ƙara ganewa, ku ƙara fahimta, ku lura, saboda wallahi wallahi duk abin da muka je muka yi, duk abin da aka je aka yi, ya je ya kawo, aka je aka yi na tashin hankali, ba abin da zai ƙaru ya kawo sai dai kan talaka. Amma muna da kyau da zaton, muna da kyakkyawan yaƙini, muna da kyakkyawan manufa. In Allah da inda aka yi zanga-zangan nan, aka zo aka yi shi ne peaceful manner, ko ba gane ba, aka yi shi a kwanciyar hankali da abubuwa, za a samu result ɗin da ake so. Kuma in Allah da Allah zai taimake mana, sai Allah zai taimake mu, saboda Allah ne ya ce idan ka ga matsi ya ma wani abu, zaka iya yin hijira daga inda kake ka je wani guri. To haka mu ma idan muka ji abubuwan yayi wahala, za mu iya zuwa mu je mu kai kukan mu gurin gwamnati da kuma abubuwa don a taimaka mana da wa'inda ba su da aikin yi da wa'insu abubuwa da tsadar rayuwa a yi ƙasa da shi. To shine